Wa'azin abauta ma Allah ɗaya suka tafi. To haka ake so kai ma ka tsaya akan wannan har ka bar duniya. To su waɗannan ga su yau lafiya, gobe ba lafiya, ko yau suka mutu, wannan aikin da suka bar mana ya isa. To ai misalin nan ma ba sai na tsawaita ba. Barbahari yanzu mai littafin da ya tara mana yau shekara 1100 da barin duniya, 1000 ba da 100. Mutum ɗaya rak ya mai janaza, mutum ɗaya rak ya binne shi. Shi ba yaudaruwa ba ne wai taron duniya sun zo janazanka. Kar ka yaudari kanka da wannan. Usman bin Affan aka ce mutum shida suka binne shi, mutum shida, a lokacin da mutane ma ba su sani ba, saboda za ma iya hana janaza, saboda ana yaƙi, ana fitina. Shine shugaban ƙasa, an kifar da gwamnatin shi, kuma ana neman a tozarta shi da shi da iyalin shi gaba ɗaya. Don haka kai ka riƙe sunna kawai, ita ce abin shiganka kabari. Ka jin kayan da su tun daga kanka har ƙafafunka. Wannan sunna ita za ta taimake ka a duniya da kabarinka da lahira, ba abin da zai taimake ka sai ita. Ai ina yawan ganin aya a wannan maganar da na gaya muku ɗazu. Kalmar ka ta ƙarshe ta ban kwana da mutane lokacin sa ka kabari, a ce bismillahi wa ala millati rasulillah. Ya isa cewa sunnan nan fa ita ce komai. Don haka ka gaskata wannan maganar da za ka ji ko da za a faɗa maka da sunan Allah akan sunnar Manzon Allah sallallahu har ake binne ka ba. Ka raya ta. In an ce maka ƙauyanci ya yi maka, ta biya. In an ce maka ɗan ta'adda, ta maka, ya biya. Sunna ta cancanci koma wani suna aka kira ka da shi, ba matsala. Da mai kiran kan da kai da ake kira, dukkaninku za ku shige ramin a rufe ku. Don haka ba magana ce zaunanniya ba ma, sai da ƙarfin zuciya ba, sai da ƙarfin zuciya. To a Sheikh Fauzan a gurguje mu ji ta'aliqin da yayi. Qala wa alam rahimakallah, faɗin malam ka sani Allah ya rahamshe ka, yace kullu jumla, wannan kowace jumla, yusaddiruha bi qawlihi, wanda yake fara ta da wannan faɗin i'lam, ka sani, min ajli lintiba li'annaha muhimma, yana faɗi ne domin a ja hankalinka don muhimmancin kalma. Sai aka ce Allah ya rahamshe ka bawan Allah kaza da kaza, wato dan a ja hankalinka ne ka ji magana. Qawluhu man qala fi dinillahi bi ra'yihi wa qiyasihi wa ta'wilihi min ghairi hujjatin min as-sunnati wal jama'a, faɗin malam Barbahari da ya ce duk wanda ya magana cikin addinin shi, addini da ra'ayin shi ko kiyasin shi ko tawilin shi ba tare da hujja daga sunna ba wal jama'a, faqad qala ala allahi ma la ya'lam, ya faɗa ma Allah abin da bai sani ba. Faddinu laysa bir ra'ayi. Fauzan ya ce addini ba da ra'ayi ake yin shi ba. Ni a ganina ni ya dace, kamar wani ya karanta Islamic studies ya ga yadda ake a sauran fannoni, sai wannan ya ce shi injiniya ne, shi a ganin shi zai ba da ka'ida a cikin fannin shi. To sai shi kuma ya kasa fahimtar abin da aka koya mai, sai ya ɗauka shi ma addini an ba shi wannan dama, sai riƙa cewa shi a ganin shi kaza. Ai sahabbai suka ce ko tabi'ai, da addini da ra'ayi ake yi, Ali bin Abi Talib ne ma ya faɗi, da ai huffi ƙasa ya kamata a shafa ba saman shi ba. In ka zo sallah kana da huffi a ƙafanka, kamar safa ne ta fata, ana tafiya da shi ba sai an sa takalmi ba. To sai kawai ka yi shafa a kai in ka sa shi bayan da kai alwala ne. To sai Ali bin Abi Talib yake cewa da ra'ayi ake yin shi da ƙasan shi za mu shafa, dan nan muke taka ƙasa ai. Amma sai aka ce sama za mu shafa. Don haka sai mun saurari mai addinin me ya ce. In mun yarda da wannan ƙa'idar, rikicin addini zai tafi. Kafa gaban ƙungiya kaza ne, wannan ƙungiyar shi kaza, tawa daban taka daban, zai tafi. Hanyoyin shehunai, wane yana da hanyar shehin shi, wannan duk shi ma zai tafi. Dan za mu koma ne ga makarantar manzon Allah sallallahu ya koyar da haka, ba mu san ra'ayi, a'a bai koyar ba, to mu haƙura sai duk mu haɗu a makarantar manzon Allah sallallahu. Shi yasa Ahlus sunna ba su taba ganin juna ba, amma za a ga komai nasu iri ɗaya, komai iri ɗaya.
Lokacin da tafiyan nan ta kai mu Ghana, yadda ka san a unguwar Rimu suke, haka muka ga matasan nan wallahi. Ta yanayin shigar tasu, ta yanayin mu'amalar tasu, ta yanayin wa'azin nasu, ta matsalolin da ke fuskantarsu, duka iri ɗaya da tamu, ba bambanci. Ba mu taɓa ganin juna ba sai a wannan lokaci. Me yasa? Kalmomin manzala sassan suke haɗa mu. Mu ba mu yadda a ɗauki addini da ra'ayi ba, sai dai a yi yadda musulmin farko suka yi. To sai ga duk musulmi sun haɗu. Wannan shine haɗin kan musulmi na gaskiya. Amma ba ku haɗu a wurin tushen farko ba, sai kuka haɗu a ƙungiyan wani mutum, ai kuma kun san ba maganan haɗin kai. Ƙungiya za ta haɗa musulmi? Ina ta yi ƙarfin haɗa musulmi? Waye ya ba shi daman kafa ta mata? Yaushe kuma ya kafa ta? Kafin a haife shi akwai musulunci? Eh, akwai. To irin shi ne za a yi. Hanyar shehiwa ne, kafin a haifi shehin akwai musulunci? Eh, akwai. To irin wannan musuluncin za a yi. Shikenan an haɗu. Amma in ba haka ba, to kenan ba a haifi wani ba yanzu. Ƙila uwar shi ma yau take aure, za ta haife shi, shi ma ya girma sai ya kafa tashi ƙungiyar. Ƙila mun tsufa lokacin, ƙila muna kabari lokacin. Kuma duk wanda bai shiga bai ya zarge shi. To yin addini haka ne, to ba shi kenan ba, ai ta rarrabuwa kenan ba. Dole in haƙura da tawa, ka haƙura da taka, mu karɓi ta manzan Allah sallama. A nan za mu haɗu gaba ɗaya, mu haƙuri, mu sallama. To sai ga al'umma sun haɗu. Faddinu laysa bir ra'ayi, addini ba da ra'ayi ake yin shi ba. Addinu innama huwa bil ittiba, addini da biyayya ne kawai. Mu bi, mun ji, mun yi biyayya, shikenan. Sami'na wa ata'na. Laysa ad-dinu bir ra'ayi, addini ba da ra'ayi ba ne, ba da ra'ayi ba ne. Wala bil qiyasi, ba da qiyasi ba ne. Ni na ga kaman ya dace tunda kaza, to ai kaza ma kaza. Wal muradu, abin da ake nufi da qiyasi shine al qiyasul fasid, qiyasi ɓatacce, lal qiyasus sahih, ba qiyasi ingantacce ba. Qiyasi ingantacce ai kowa ya san matsayin shi ko? Duk da Ibn Hazm yana da ja akan wannan, amma an rinjaye shi akan dalili, maganin shi marjuhiya ce, ba rajih ba. Faddinu laysa bir ra'ayi, addini ba da ra'ayi ake ba, wala bil qiyasat, ba da qiyasai ake ba, wala bil afkar, ba da afkar ba ne. Mu yanzu abin da muke gani fikira shine duk ƙungiyoyi sun yawaita, musulmi sun yi yawa, kowa ya riƙe aƙidar shi, amma ku zo mu haɗu domin mu samu daula guda ɗaya. Kun ji fikira? Ba da fikira ake addini ba. Na ta'awan fi mattafaqna alaihi wa ya'zur ba'duna ba'dan fi maktalafna fihi. Wannan ka'ida ce wacce take wajen addini. Kai ga aƙidarka, kai ga kowa ya riƙe nashi, amma ku zo mu haɗu wurin mu samu daula ɗaya. Haka Annabi sassan ya koyar. Ba daula ce gaya ba, tauhidi ne gaya. Kun ji inda suka kuskure. Tauhidin nan shi za ku fito ku gaya wa mutane daidai, da siffofin Allah da sunayen shi da ayyukan shi na rububiyya kenan, da kuma haƙoƙin shi na uluhiyya. Waɗannan a ba Allah abin shi, kar a bari a lalata, domin duk laifin da mutum ya yi, in Allah ya so fa zai yafe shi. Kuma Allah yana da rahama da tausayi, kuma rahaman shi ta rinjaye fushi. Amma ban da shirka. Shirka ya nanata ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Man yufidu al-umum, kowa ya shiga man, kowa ya shiga man ɗin nan. Duk wanda ya ma Allah shirka ba shi ba aljanna. Ya Allah, kar ka jarrabe mu da shirka. Wala bil afkar, ba a yin addini da fikirori. Wa inna ma huwa bil wahyi al munazzal ala nabi sallallahu alaihi wasallam al mursal, wato ana yin shi ne da wahayin da aka saukar ma annabi sallallahu alaihi wasallam manzo. Wa hadha huwa ad-din, wannan shine addini. Kawo mana hadisin ka, kawo dalilin ka, wannan shine addini. A ni dai kawai na ga ya dace, to haka na gana yi, wannan ba a samu Ahlus sunna yi wannan. Qawluhu wa qiyasihi, faɗin malan cewa ko mutum ya bauta ma Allah da qiyasi, al-muradu al-qiyasul batil, abin da ake nufi qiyasi batacce. Amma al-qiyasus sahih al-mabni ala al-illati, wato qiyasi ingantacce da aka gina shi akan illa, Fa haza min usulil adilla, wannan na daga cikin usulil adilla. Ku kula da kiyasin nan. Kiyasi yana da matsayin shi a addini, amma ingantaccen kawai. Kiyasi yana da matsayi, ma'anan yana da matsayi, idan aka sami illa, ma'anan illa shine sanadin hukunci. Alhukum ya duru ma'al illa wujudan wa adaman, in ji malaman usul. Shi wato hukunci da kuke gani akwai illa a ciki, akwai illa dalilin yin shi, akwai dalilin yin shi. Idan aka samu wannan illar, to sai a duba hukuncin da illan ya ɗauka. To dukkan wani aiki da ya ɗauki wannan illan, shi ma dole ya ɗau wannan hukuncin. Shi kenan ingantaccen ƙiyasi ya samu. Domin zamanin Ibn Taimiyya suka ce mai taban wiwi wa ya haramta ta? Domin ya samu wasu malamai na sha, sun ce tana taimaka musu wurin zikiri, wurin kusantan Allah, wurin kashi nan dai. Wa ya haramta? Su sun kalle shi akan mubah, al'asul fil ashiya al mubah al ibaha. Sai ya musu bayani da illan cewa ai akwai kawar da hankali, duk abin da ke shiga tsakanin bawa da hankalin shi shine ake ce mai khamr. Khamr wato wata ma'anar abin da ya lulluɓe abu, to ya lulluɓe hankalinka, giya ta lulluɓe hankalin mutum, shi sa aka kira ta haka. To dukkan wani abu da zai lulluɓe ma mutum hankali, to shi ma ya ɗauki wannan kiyasin. Da shi Ibn Taymiyya ya musu bayani cewa taban wiwi haramun ce, duk da ba a faɗi sunanta ba, saboda ba a zo da ita ba a zamanin Annabi sallama, zamanin Mongolians, waɗannan Tatar, mutanen Tatar, mutanen ƙasar Mongolia, su suka shigo da taban wiwi cikin garin musulmi lokacin da headquarter musulmi na ƙasar Syria, su suka shigo da wannan, suka rikita ma matasan musulmi hankali. Shi yasa malaman lokacin suka yi hukunci a kanta. To wannan kiyasi ingantacce ne, ba za a ce ka faɗa ra'ayi akan addini ba, kana kawo ra'ayinka cikin addini la, ai kana da illa kuma kana da hukuncin illan. Shine illan maye, hukuncin maye haramci, tunda ya tabbata a Qur'ani. To tunda haka ne, to duk abin da shi ma ya ɗauki wannan maye zai ɗauki haramci. Don haka wannan babu laifi in an yi amfani da shi. Sai yasa malam ya ce haza min usulil adilla, wannan yana daga cikin tushen dalili. Li'anna al-adillata, domin dalili shine alkitabu was sunna wal ijma' wal qiyas sahih. Littafin Allah in kana da shi, ko sunna manzo Allah sallallahu, ko ijma'in malamai da ba ɗaya da ya ware, ko kuma qiyasi ingantacce. Almabni ala illa as-sahiha, wanda aka gina akan illa ingantacciya, almansusa alaiha aw almustanbita, wacce aka nassanta aka faɗi baro baro, Allah ya faɗa ko manzo Allah sassan ya faɗa, ya ce li ajli kaza, wato nassi ya faɗi dalilin da kanshi, ko kuma istinbati aka yi, kamar na giyan nan istinbati ne aka yi, aka ce kaza da kaza zai zamo ya shiga kaza. Li'anna al-illata ala qismaini, dan illa kala biyu ne. Al-awwal illatun mansusa, illa wacce aka nassanta aka faɗe ta cewa dalilin hukunci kaza kaza ne. Athani, na biyu, illatun mustanbita, wato illan da aka yi istinbati aka gano. Qawluhu ta'wilu aw ta'wilihi, ko faɗin malam da yake cewa ko mutum ya faɗi addini da tawilin shi. Almuradu bit ta'wil, abin da ake nufi da tawili a nan, sarful lafzi an zahirihi min ghairi dalilin, ka cire lafazi daga zahirin yadda ya zo babu dalili. Ahlus sunna suka babbanta da jama'a da yawa a wannan babin, saboda Ahlus sunna ba sa yin tawili sai inda dalili. Yadullahi fawqa aydihim, su ce haka yake, Allah ne ya faɗa, hannun Allah kan hannayensu. Su ko waɗancan mutanen sai su ce a'udhu billahi, Allah bai da hannu. Ba a fassara haka, haka faɗa suke sosai yin sun ji kafa wannan. A'udhu billahi, ba a fassara haka. Yadullahi fawqa aydihim, kudiran Allah akan hannayensu, haka ake fassarawa, wai in ji su.
Wannan sarfin.